بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها.
Dam yayi malam. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci narkon azaba da ya tanadar wa kafirai, to bayan nan sai Ubangiji kuma ya ambaci alwa'du, ya ambaci alƙawari na ni'ima da ya tanadar wa mu'minai cikin faɗin sa wa bashirin ladina amanu wa amilus salihat, kai bishara ga waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai. Domin Ubangiji ya haɗa tsakanin albushara da annazara, ya haɗa tsakanin alwa'du da wa'id, kamar da usulubin alƙur'ani mai girma yake wajen haɗa abubuwa guda biyu waɗanda suke kishiyantar juna, wanda wannan shine dalilin da yasa ma aka kira alƙur'ani da mathani a bisa magana mafi inganci, saboda yana haɗa tsakanin abu da kishiyarta da kishiyarsa. Idan ya ambaci 'yan wuta a gefe, sai ya ambaci 'yan aljanna. In ya ambaci kyawawan ɗabi'u, munanan ɗabi'u, sai ya ambaci kyawawa. In ya ambaci azaba, sai ya ambaci rahama. Ya ambaci muminai, sai ya ambaci kafirai. Wannan shine mathaniya ɗin. Dalilin yasa aka kira shi da suna mathani, almathani, saboda yana haɗa ɓangarori biyun. To a nan bayan Allah ya faɗi narkon azaba da yawa kafirai, ya kuma ambaci wuta da cewa tana ƙunshe da makamashinta mutane ne da aljanu, sai ya ambaci aljanna, wacce ita kuma aljannar Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci abin da ke gudana a cikinta, shine ƙoramar ruwa da ainihin matan aljanna da dukkan wani kayan abinci wanda ɗan adam yake so a cikinta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa bashirin ladina amanu, kuma kai bishara ga waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata aiki na ƙwarai. Anna cewa lahum jannatin, suna da aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin wannan aljannar. Ubangiji subhanahu wataala ce kullama, duk lokacin da ruziqu, aka azurta su, minha, daga cikin wannan aljanna din, min samaratin, daga wani nau'i na kayan marmari, rizqan, a matsayin arziki, ma'ana a matsayin abinci, qalu, sai kaji suna cewa hadha alladhi ruziquna min qabl, wannan shine abin da aka azurta mu da shi, ma'ana aka ciyar da mu gabanin haka, ma'ana ɗazu ko kuma a duniya. Allah ya ce wa utubihi, kuma an zo musu da shi mutashabihan, mai kama da juna, walahum fiha azwajun mutahhara, kuma a cikinta suna da mata masu tsarki. Allah ya ce wa hum fiha khalidun, kuma su a cikinta madawwama ne. Anan wa Bashir fi'lu amrin ne, wa Bashir fi'lu amrin ne daga al-bushara. Idan an ce al-bushara, ake cewa al-bashir da Hausa, ambatan abin da zai faranta wa ɗan adam ko ya bakanta masa rai. Ana sakin kalmar al-bushara wani lokacin ana nufin gayawa mutum abin da zai faranta masa, wani lokacin ana nufin bishara wato albishir da abin da zai bakanta wa mutum rai na daga sharri. To idan albishir na alkhairi ne, to akan yi amfani da kalmar bishara din mutlaqan wani lokacin, wani lokacin muqayyadan. Kakan ce Bashir zaidan bi kaza, kaiwa zaidu bishara da kaza. Misali, ubashirukum bi qudumi zaidin, ina muku albishir da zuwan zaidu, wannan bishara ce ta alkhairi. Ko ubashirukum bi nuzulil matar, ina muku albishir da saukar ruwan sama, wannan bishara ce ta alkhairi. Kuma za ta iya zuwa mutlaqa a cewa mutum abshir, albishirinka. To amma idan albishir na sharri ne, dole sai an kayyade shi da sharrin, ba za a yi itlaqin sa ba. An gane ko? Kamar ka ce ubashirukum bi nakilin qarib, ina muku azaba da wani narko mai zuwa, ko kuma ubashirukum bi tankilin ko bi azabin, ko wani zance makamancin haka. Kamar da Allah madaukakin sarki ce fa bashirhum bi azabin alim, ka musu bishara da azaba mai radadi, sai aka kayyade shi da azaba da azaba. An ciro albishara daga albasharu ne.
Daga bashara, fatar ɗan adam. Saboda albishir mai kyau ko mara kyau yana tasiri akan fuskar mutum. Idan albishir ɗin da aka yi ma mai kyau ne, sai a ga fuskar ka tana kyalkyali, ta riƙa walwali, ka samu sakin fuska da jin daɗi. Idan albishir mummuna ne na sharri, sai fuskar ka ta takure, ta motse, ta yankwane. To daga nan aka kira albushara da albushara. Wa Bashir, kai albishir, fi'lu amrin ne, fa'il din damirun ne mustatir wujuban taqdiruhu anta. Mai bishara din shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa zai wa bishara? Allah ya ce alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, su za a yi wa albishir din. To da me za a musu bishara? Allah ya ce anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, cewa suna da aljanna, aljannoni, korama na gudana a ƙarƙashin ta. Anan an ambaci abu uku: an ambaci albushara, albishiri, an ambaci almubashshir, mai albishir din, sai kuma almubashsharu bihi, abin da aka yi albishir da shi. Mai bishara a nan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da Allah ya kira shi da bashiran wa nadhiran. Yana wa mu'minai albishir da aljanna, yana wa mu'minai albishir da rahama da gafara daga ubangijinsu, yana musu albishir da dukkan wata ni'ima da dukkan wani jin daɗi idan sun ba Allah. Annabi Muhammad shine mai albishir. Sannan abin da aka yi albishir din da shi shine aljanna, sannan aka siffanta aljanna din. Wa bashirin ladina amanu, da haka an ambaci albushara da almubashshir, sai kuma almubashsharu bihi, abin da ake albishir da shi shine a wanda ake wa bishara su ne alladina amanu. Wanda za a yi wa bishara din su ne waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata aiki na ƙwarai. Kenan albishir din manzo sallallahu alaihi wasallam ya keɓanci masu imani ne, in albishir ne na alkhairi. Idan kuma mutum bai imani ba, sai dai a yi masa albishir na sharri. Da haka alladina amanu a nan maf'ulun ne na ainihin wato Bashir, maf'ulul awwal ne na Bashir. Wa bashirul ladina amanu wa amilu salihati, wawun din wawul atafi ce, as-salihatu ma'tufi ne akan amanu, min babi atafil khas alal am. An ambaci aiki bayan ambatan imani, tare da cewa aikin yana cikin imanin, domin imani qaulun ne wa amalun wa i'tiqad. I'tiqadun ne bil jinan wa tasdiqun bil lisan wa tasdiqun wa qaulun bil lisan wa tasdiqun bil arkan. Imani kudurin zuci ne, ka yadda da abin da Allah ya ce ka yadda da shi, sannan ka furta a baki, kuma gabanka su aikata ta hanyar yin aiki. To kaga aikin shi ma yana cikin imanin, amma an ambace shi daban min babu atafil khas alal am. Wa amilus salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, anna lahum jannatin, cewa suna da aljanna, ma'ana sakamakon su aljanna. Ko dai a nan anna lahum fi mawdi'i nasbin, fi mawdi'i nasbin, anna lahum jannatin, ay wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati jannatin, sai zamanto anna din a nasiba ce, lahum khabarun ne, khabaru anna ne muqaddam, jannatin ismu anna ne muakhar mabni ala al-kasri fi mahalli nasbin, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Tajri nan gurin na'at ne na ainihin wato jannatin, sifar wannan aljanna din tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin ta. Tajri fi'l mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhamma muqaddara ala al-ya. Tajri abin da ke gudana shine mai al-anharu, shine fa'il na tajri min tahtiha, wannan kuma zarfu ne. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin ita wannan aljanna din. Haka siffar wannan aljannar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana bishara da ita take, ƙoramuna gudana a ƙarƙashinta. An fahimta ko? Sai zamana cewa muna da maf'ulai guda biyu, alladhina amanu maf'ulul awwal, jannatin maf'ulun thanin, shine maf'ulul Thani na wa Bashir. Cewa sa tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana a ƙarƙashinta, wannan siffar wannan aljanna ce. Sai dai damirin yana komawa ne tahtiha, yana komawa ne zuwa ga bishiyoyin aljanna tare da ba ambace su ba. To amma yayin da aka ambaci aljanna din, dama aljanna tana, an kira ta da aljanna saboda tana kunshe da bishiyoyi waɗanda suka sitirce cikinta, tunda ba za ka iya hangen wanda ya shiga cikinta ba, sai aka kira ta da suna aljanna. Kalmar aljunun asali yana nufin ɓoyuwar abu, an gane ko? Akan ce jannan lailu idza statara, idan dare yayi duhu. An kira ɗan tayi da aljanin listitarihi fi rahimi ummihi, saboda ya ɓuya a cikin mahaifiyarsa. An kira garkuwa da junnatan saboda tana kare mutum daga duka. An kira aljani da aljinnu saboda ba a ganin sa ɓoye yake. Da haka kalmar aljanna tana koma zuwa ga ɓoyayyen abu ne.
An kira aljanna da aljanna ana nufin lambu, saboda duk inda ka je ka ga lambu zaka tarar cike yake da wasu bishiyoyi a cike da shuke-shuke, ta yadda in mutum ya shiga ciki ba za ka gan shi ba. To sai dai a nan akwai hikimar Ubangiji subhanahu wataala wajen ambatan aljanna da aljanna. Ba ana nufin wannan aljanna da Allah yake faɗi wata gona bace kamar da kwakwalwar mutum take bashi. Kawai wani lambu ne da zaka shiga ka ga ga mangwara nan, ga tuffaha nan, ga goba nan, ga ayaba nan, to ba haka ba ne. An ambaci waɗannan abubuwan ne saboda su ne kamala na ni'ima, su ne kamala na kyawun gini. Allah ji kan Ashek Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ya gafarta masa, a tafsirinsa yake cewa ko a nan duniya idan ka je gidan masu kuɗi za ka ga duk ƙyalin gida in ana so ya kyau sai an yi shuke-shuke a ciki, ta yadda za a sa masa fulawoyi, a shuka kayan marmari a ciki don ya kyawunsa ya cika. To an ambaci waɗannan abubuwan ba don su ne kaɗai aljanna ba, a'a, sai don wani nau'i ne na kayan abinci da take kunshe da su. Wasu abubuwa ne na marmari na daga dukkan abin da rai yake so aka tanada a cikinta, shi yasa aka ambata. Don haka a nan wannan ƙoramar tana gudana ne a ƙarƙashin bishiyoyin aljannar, ba a ƙarƙashin ƙasar aljanna ɗin ba, domin aljanna tana da ƙasa, ƙasar ta ɗin kuma almiski ne, an gane ko, kamar da ya zo a cikin wata ruwaya cewa ƙasar ta miskun ne azfar. To ƙasan ruwan ba ƙarƙashin ƙasar yake gudu ba, domin a ƙarƙashin ƙasar yake gudu kaga ba za a amfani da ruwan aljanna ba sai irin yadda za a amfani da shi a duniya. Ba ma amfanuwa da ruwan duniya sai mun fasa ƙasa mun yi rijiya. To in aljanna ta zama kaga ba ni'ima kenan. To kaga min tahtiha din ba ana nufin ƙasan ƙasar aljanna ba, ana nufin ƙasan bishiyoyin aljannar. Ba ambaci bishiyoyin ba sai dan aljanna din tana kunshe da su, kuma an kira ita kanta aljanna da sunan mai lambun cikinta. Bayan banda haka aljanna gini ce, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya siffanta aljanna din, ya ce labinatun min zahabin, gini ne da aka yi da bulo na zinare. Kai gidan duniya da kake ginawa taɓo ne da ruwa ake haɗawa a kwaɓa, sai a yi bulo, a yi katanga, a gina ɗakuna. To ka ƙaddara aljanna ita ma birni ne ginanne, yana da benaye, kamar da Allah ce lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya. Yan aljanna suna da ɗakuna, wasu ɗakunan ginannu a saman su, ma'ana benaye kenan. To wannan benaye na aljanna, birnin aljanna an gina kowane bene da kowane ɗakuna da dukkan wani gurin shaƙatawa na aljanna an gina shi ne da bululluka na zinare. Kun fahimta ko? Saɓanin na nan duniya. Yaya kake ganin wato ko gine-ginen duniya yadda suke kyau? Taɓo ne kawai da ruwan duniya aka haɗa aka kwaɓa aka gina, ɗan adam ne kuma yadda design ɗin. Kaga an ba wani ƙaton bene, an zuba wasu irin fitilu, an yi wasu irin tituna, sai kaga birnin ya ɗauki hankalinka. To ya kuma birnin da aka gina da zinare, da lu'ulu'u da abubuwan ma da baka san menene su ba, wani irin kyau aljanna za ta yi? Kaga nurun ala nurin kenan. Sannan wancan maginin na duniya mutum ne ɗan adam mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ya gina, amma ita kuma aljannar Ubangiji mahaliccin sammai da ƙasa shine ƙawata ta da kanta da kansa. Ya halicci duk abin da ake buƙata a ciki. Sannan ginin duniya fentinsa yana koɗewa ne, ita kuma aljanna benayenta da ɗakunanta da dukkan wani ƙyalin aljanna kowane lokaci ƙara kyau yake akan kyau. Kaga haske ne yake ƙaruwa. Hatta ya tabbata hadisi su kansu 'yan aljanna kyau suke ƙarawa. Sukan je wata kasuwa aljanna, kamar da zo cikin Riyadu Salihina, Imam Nawawi ya ambaci hadisin cewar za su je wata kasuwa 'yan aljanna. Idan suka je wannan kasuwa sai wata iska mai ƙamshi ta zo ta buɗe su. Kasuwar 'yan aljanna ce, Allah kaɗai ya san me ake ci a wannan kasuwar. Allah kaɗai san irin musayan ni'imar da ake a cikinta. Allah kaɗai san irin kayan ƙarau da shaƙatawa da abin kallo mai ɗauke hankali wanda yake cikin wannan kasuwa. Wata iska za ta buɗe su sai su ƙara kyau akan kyau, sabanin kasuwar duniya da in ka jin ƙurar kasuwa ta ɗebo irin fitsarin da ake a kasuwa da kashin da ake a kasuwa ta watso ma sai ka ji ɗoyi, sai ka dawo kai ma kana wari. Haka kasuwanni suke. Kaki wani yayi ya yadda duk wata ƙazanta da ɗoyi na gumurzu na 'yan kasuwa cikin kasuwa ka kwaso, in ka dawo sai ka yi wanka. Da su kuma madadin haka ƙanshi ne za su ɗebo. In sun dawo sai matansu su ce muka ga kun ƙara kyau, bayan kun tafi ba ku kai haka kyau ba, bayan kun dawo mun ga kun ƙara kyau. Sai yan aljanna su cewa matansu wallahi ni ma, mutum sai cewa matarsa ta aljanna wallahi ni ma da na dawo sai na ga kin ƙara kyau. To haka aljanna take, kyau ƙaruwa yake kowane lokaci. To Ubangiji ya siffanta ta da cewa tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na gudana a ƙasan ta, ma'ana ƙasan bishiyoyin aljanna ɗin. Waɗannan bishiyoyin aljannar Kayan marmari ne daban-daban, akwai mangwaro, akwai tuffaha, akwai abarba, akwai gwanda, akwai dukkan nau'i na duniya wanda ka sani da ma wani abu da a can aka yi shi babu shi a duniya. Sannan wannan ruwa da Allah ya ambata yana gudana ƙarƙashin bishiyoyin, ruwa ne da bishiyoyin suke sha, amma ba irin baƙin ruwa ne da ka sani ba, ba irin baƙin ruwa ne wanda ka sani ba a nan duniya. A'a, ruwa ne da Allah ya siffanta a cikin suratu Muhammad. Ku karanto mun ayar. Allah ya ce masalul jannati allati wa'ida almuttaqun, misalin aljannar da aka yi wa masu tsoron Allah alƙawari, misalin ta shine ya ce me fiha anharun min ma'in ghairu asin, a cikin ta akwai koramu na ruwa wanda yake ruwa ne wanda yake bai gaure da komai ba, ruwa ne gare gare, ruwa ne tatacce, ruwa ne mai daɗi. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, ko da korama ta nono wanda ɗanɗanansa bai canja ba. Kun san nono idan yayi tsami baya daɗin sha. To shi kuma nonon aljanna ɗanɗanansa yana nan lami lafiya, babu wani tsami-tsami, babu wani canji, ɗanɗano ne mai daɗi. Shine wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatan lisharibin, da wata ƙorama ta giya mai daɗin sha ga mashaya. Saboda ɗabi'ar masu shan giya ne ana kiransu da mashaya, wani mashayi ne. To giyar aljanna tana da daɗin sha ga masu sha, saɓanin giyar duniya. Kana shan ta kanka yana ciwo, ita kuma babu ciwon kai. Giyar duniya in ka sha za ka yi maye, ita kuma ba ka yin maye, sai dai ka ƙara hankali da natsuwa. Sai ce wa anharun min asalin musaffa, da ƙoramar zuma tatacciya tana gudu ƙarƙashin wannan aljanna ɗin. Sai ce walahum fiha min kulli samarati, ko kowane nau'in kayan marmari suna da shi. Wannan ne yake nuni da ba iya wannan ba ne, kowane irin nau'in kayan marmari suna da shi a ciki. To ita ma ƙoramar da dukkan wani nau'i na ƙorama wanda ka sani da wanda baka sani ba yana gudu a cikin ƙarƙashin bishiyoyin wannan aljanna. To kaga waɗannan bishiyoyin na aljanna, tuffahar aljanna ba baƙin ruwa take sha ta ba da ɗanɗano ba, a'a, wannan zuma da take gudu ƙasanta shine ruwan da take tsotsa bishiyar aljanna, tufahar aljanna. Haka mangwaranta, haka abarbarta, ta sha zuma, ta sha nono, ta sha giya, duk bishiyar aljanna za ta tsotsi wannan sai ta ba da kayan marmari masu daɗi. An gane ko wanda ya samu ɗanɗanansa daga ɗanɗanon waɗancan abubuwa. Wani irin daɗi za ta yi? Yanzu kayan marmarin duniya ma ga su nan baƙin ruwa ne, kamar da Allah ya ce wa yusqa min kulli min ma'in wahid, ko wa tusqa, me aya take ma, wa yusqa min ma'in wahid, ko ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, wa tusqa min ma'in wahid. Mun fifita ɗanɗanon su akan ɗanɗano sashen su ga sashi, amma kuma da ruwa ɗaya ake shayar da su. Da mangwaron da tufahar da abarbar da gobar da ayabar, kowanne ɗanɗanonsa daban, amma kuma ruwan da suka sha suka rayu suka samu a wannan duniyar ruwa ɗaya ne baki wanda ba shi da ɗanɗano, ba shi da testin. To ya kuma kayan marmarin aljanna waɗanda suka sha daga ruwan zuma, ruwan giya, ruwan madara, wani irin daɗi za su yi? Ba ƙaramin daɗi ba ne. Shi yasa ya zo a wani hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani tsuntsu a gidan aljanna. Ƙaton tsuntsu ne, manzo Allah ya ce wuyansa ya kai kamar wuyan raƙumi saboda girman tsuntsun. Manzo Allah ya ce yana ci daga bishiyoyin gidan aljanna. Yana ci daga bishiyoyin aljanna. Sai na Abubakar yana gurin. Ya ce inna hala na'ima ya Rasulallah. Ka amma fa tsuntsun nan yana morewa, yana shan daɗi. Kayan marmarin aljanna yake bi yana ci. Manzo Allah ya ce akiluha an'amu minha, wanda zai ci tsuntsun ya fi tsuntsun morewa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Tsuntsun ya ciyo daga kayan marmari na aljanna, ya namansa zai zama? Namansa zai zama mai daɗi daga sabanin abubuwan da ya ciyo. To kaga kenan wanda zai ci tsuntsun kuma daɗin da zai ci ya fi jin daɗin da tsuntsun yake ji. To haka kai ma da zaka ci tufahar aljanna ko mangwaranta ko abarbarta ko gobarta ko yalanta, daɗin da zaka sha ya fi daɗin da su kuma suke sha daga wannan ƙoramar. Sannan ya zo a hadisi cewa wannan ƙoramar ta aljanna tana gudu ne ba a cikin rami ba, sakabanin ƙoramin duniya rami ne take gudu a ciki. To ita kuma a fetal tana gudu ne akan dandamalin wannan fili da inda bishiyoyin aljanna suke. Sannan 'yan aljanna suna da wata ƙudura ta kumfa ya kunu, wacce Allah ya ba su iya wacce za su yi aiki za su yi. Ba za a ce kumfa ya kunu irin ta Allah ba, Allah ya ba su iko na za su iya yin abin da suke so. Komai walahum fiha ma yasha'un, duk abin da suke so za su aikata a ciki. To za su riƙa umarta wannan ƙoramar biyo ta can, biyo ta nan, duk irin ƙoramar kawai kiranta za su kewayo ta zo inda suke. In ma so kake shiga bakinka zai shiga bakinka. Haka shi ma abincin aljanna din an ce zai sako har saitin bakinka kawai sai duka gutsara.
Wasu na cewa ai abincin aljanna ba sai an tauna ba, kawai kana sha'awarsa sai ka ji ka ƙoshi. Me ƙala rawi ya ce ma? Ƙala rawi ya ce ni dai abin nan tauna. Ya ce abin nan tauna. Wannan kuma magana tashi haka take, domin wata magana bata inganta ba. Domin ni'imar abinci shine ka tauna yawunka ya jiga abin ka haɗe. Idan baka tauna ba kawai ka ƙoshi, to an yi ba a yi ba kenan, kumburin ciki kenan. Daidai yake da wanda ya ji kawai ya tashi cikin sa a kumbura ba zai iya cin komai ba. Da haka ba ni'ima a cikin wannan. Saboda haka Allah ya ce tajri min tahtiha al-anharu, qoramuna gudana ƙarƙashin ta. Allah ka azurta mu da shiga cikin ta. Ubangiji ya ce kullama, duk lokacin da ruziqu minha, aka azurta su daga gare ta, ma'ana daga ita aljannar, min samaratin, daga kayan marmarin aljanna din, rizqan, a matsayin abinci, aka azurta su da wani abinci, qalu, sai kaje suna cewa hadha alladhi ruziquna min qabl, wannan ai shine wanda aka azurta mu a baya. Arrizqu a nan bi ma'ana at-ta'am, hadha alladhi ruziqna min qabl, wannan shine abin da aka ciyar da mu da shi a baya. Malamai suna da maganganu guda uku game da wato hadha alladhi ruziqna min qabl. Wasu malaman suna cewa hadha alladhi ruziqna min qabl ma'anarsa shine a nan duniya duk abin da ka sani na abincin duniya, to a ranar alkiyama a aljanna Allah ya tanadi irinsa. Launin ɗaya ne, sunan ba ɗaya ne. Duk abin da ka sani na duniya akwai shi a can na daɗi, da kuma abin ma da ba a yi shi a duniya ba. To 'yan aljanna idan aka kawo musu wata ni'ima ta aljanna, wani abin daɗi na abincin aljanna, za su ce wannan ai irin abin da aka ba mu ne a duniya, shine arzikin da Allah ya mana, ma'ana irin abincin da aka ba mu a duniya. Sai 'yan aljanna sai a ce musu, mala'iku su ce musu wa utubihi mutashabiha, ai an zo musu da shine mai kama da juna, ma'ana ba iri ɗaya ba ne. Za su zaci irin na duniyan ne, su ce ai irinsa ne dai, sai a ce a'a, wannan irin ne iri ɗaya, an gane ko, amma ɗanɗanan ya bambanta, kamar da ya zo a cikin wasu wato athar. An fahimci wannan ko? A haka wasu cikin malamai suka fassara wannan, kamar yadda wasu a nan Alhafiz Ibn Kathir ya kawo wani athar, ya ce qala Sunayd bin Dawud qala haddathana shaykhun an ahli al-Missisa an al-Auza'i an Yahya bin Abi Kathir qala yu'ta ahaduhum bis-safaha min ash-shay'i. Za a zo a ɗayan su ‘yan aljanna a kawo wani katon tire malam na abinci da kayan marmari kala-kala, samarin aljanna su kawo masa ko matan aljanna. Fa ya akulu minha thumma yu'ta bi ukhra. Sai ya cinye wannan abu, sai a ƙara kawo masa wani, sai ya ce hadha allazi utina bihi min qabl. To wannan fasarar da na kawo wata fasara ce, zan dawo kanta. Yanzu muna magana na duniya ne, bari in tafi akai, ban fiye damuwa da in duba ba saboda yana shagaltar da ni da wani abin da. Masu cewa abincin duniya za su ga komai da komai irin abincin duniya, kayan marmarin iri ɗaya, launin iri ɗaya, amma girman ya bambanta. Za su ce to wannan a irin na duniya ne, sai a ce musu a'a, ba iri ɗaya ba ne, launin ɗaya ne amma kuma ɗanɗanon ya bambanta. Ga sunan iri ɗaya, ga launin iri ɗaya, amma ɗanɗanon ya bambanta. Wannan ita ce magana ta farko. Masu magana ta biyu su ne masu cewa hadha alladhi ruziqna min qabl wa utubihi mutashabiha, an zo musu da shi mai kama da juna, suka ce a gidan aljannan ne. Idan aka yan aljanna abincin aljanna suka ci, kayan marmarin aljanna, duk sanda hadimansu suka zo musu da abu, kun san kamala ta jin daɗi ya zama kana kishin gyaɗa kan ƙaragan mulkin ka, ga 'yan mata nan suna rawa suna waƙa a gefe, ga wasu samari nan yara ƙanana suna kewaye kofi a kanka, da abin da kake so sai ka haka kawai a baka. Ku je gidan sarakuna ku gani, da abin da kake so kawai hannu zaka miƙa haka kawai sai a baka, sai ka karɓa ka sha. Wani abin ma kawai haka sarki zai, sai dai wata kuyanga ta zo ta dafa ka faɗarsa sai ta miƙo mai kofi sai ya kurɓa. To haka 'yan aljanna suke da kamalan mulki, don kusan cewa duk 'yan aljanna sarakai ne. To za a yi ta zo musu da kayan abinci kala-kala, kuma ci za ka riƙa yi ba yunwa, ba ƙoshi ba yunwa. Yanzu ko a nan duniya idan aka kama wani abin daɗin, kana cin wani abin, ga cikin ka ya cika, gashi kuma kai abin nan daɗinsa bai ishe ka ba. Sai mutum ya rasa abin da yake masa, mutum ya ji kamar yaya amai ya ƙara ci, musamman mai azumi idan ya yi buɗe baki. To wani lokacin kuma mutum zai ji yunwa sannan zai buƙaci abinci. To su kuma aljanna ba haka ba ne, za ka yi ta ci ne ba gajiya da cin, sai dai kawai ka bari dan ka bari, ba dan ka gaji ba, ba dan daɗinsa ya ƙare ba, ba kuma dan ka ji cikin ka ya cika falfal ba, sannan kuma ba za ka ci ne dan kana jin yunwa ba, kawai daɗin za a yi ta sha. Allah ka azurta mu da aljanna. To saboda haka aka kawo musu wannan, sai su ce ai irin na duniya, sai su ce to ai abincin da kuka kawo mana ɗazu shine dai irinsa ne.
Sai a ce a ba irinsa ba ne, launin ne ɗaya amma ɗanɗanon ya sha bamban. Kun gane fassarorin biyu? Fassara ta farko, irin na duniya ne komai da komai, amma ɗanɗanon ya bambanta. Shine ma'anar me? Hadha allazi ruziqna min qabl. Wasu suka ce a'a, a aljannan ne za a kawo mutum abincin aljanna, in ya ci, in an jima aka ƙara zuwa da wata kalar, sai ya ce ai irin na ɗazu ne. An gane ko? Sai ya ce ai, sai a ce masa a'a, ka ci ka ji, kalar ce kawai iri ɗaya, ana ganewa ko, amma ɗanɗanon ya sha bamban. Shine wannan asar ɗin da na karanto ɗazu cewa qala Sunayd bin Dawud qala haddathana shaykhun min ahli al-Misisa an al-Auza'i an Yahya bin Abi Kathir an Yahya bin Abi Kathir qala yu'ta ahaduhum bis-safha min ash-shay. Za a zuwa da wani dan aljanna da farantin kayan marmari na aljanna, fa ya'kulu minha, sai ya cinye, thumma yu'ta bi ukhra, sai aka kawo wani tire din a ce gashi, fa yaqulu hadha alladhi utina bihi min qabl. Wannan shine abin da aka zo mana da shi ɗazu, ko utiyana ko utiyana bihi min qabl, shine abin da aka zo mana da shi ɗazu. Fataqulul mala'ika, sai mala'iku su ce kul, ka ci kai dai ka ji, ɗanɗana ka ji, fal launu wahid wa ta'amu mukhtalif, ɗanɗanan launin ɗaya ne amma ɗanɗanan ya sha bamban. Wannan ma ita ma wata fasara ce, yayin da wasu suka ce kayan marmarin aljanna, duk wani abu na marmari in ka zo ka ga misali zaka ciri wani abin marmari na aljanna, kana cira kafin ka kai bakinka, ina fama da mura ne, kafin ka kai bakinka wannan tufahar irin ta ta fito a gun, kafin ka kai bakinka wacce ka ciro har ta fito a gun, idan ka ƙara ciro ta zaka ci, to ɗanɗananta ba irin ɗanɗanon waccan ta farko ba ne ba. Allahu akbar. Haka wasu suka fassara. To duka dai fassarorin sun shiga ciki. To amma abin da al-Imam al-Mufassirin, al-Imam Ibn Jarir at-Tabari Allah ya masa rahama ya fassara ya kuma rinjayar shine na farkon, cewa 'yan aljanna idan aka kawo musu abincin aljanna kowane iri ne za su ce ai a duniya ma irin shi ne wannan. Sai a ce ku ci ku ji ba iri ɗaya ba ne, launin ne kaɗai iri ɗaya amma ɗanɗanon ya bambanta. Ibn Jarir ya taimaki wannan fahimtar sosai, ya ce abin da yake ƙarfafar haka, Allah ya ce kullama ruziqu minha min samaratin, duk lokacin da aka ciyar da su da wani kayan abinci sai sun ce irin na ɗazu ne. Tun da ya ambaci kowane lokaci, kaga kenan hatta lokacin shigar su aljanna da farko ana kawo za su ce a irin na baya ne, kuma ba su ci komai ba. Idan muka ce a aljanna ne, ma'ana abincin da suka ci ɗazu ne, to yanzu suka shiga aljanna ba su ci komai ba, kaga za a ce sun yi ƙarya kenan in suka ce ai irin na ɗazu ne, to me suka ci ɗazun? Shigar su ta farko aljanna a wajen Ibnu Jarir, tunda har aka ce kullama, to a nan ma in sun ci sai su ce ai irin na baya ne wannan. Za a ce musu a'a ba irin na duniya ba ne. Da aka yi taimaki ra'ayin cewa kullama ruziqu minha min samaratin ana nufin duk kayan marmarin da za su ce irin na duniya, mun ci irin wannan a duniya, sai a ce a ba irin sa ba ne, launin ne iri ɗaya amma ɗanɗanon ya bambanta. Ibnu Jarir ya taimaki wannan ra'ayin, yayin da jumhuri kuma suke akan ɗaya fassara ɗin. To a nan Ubangiji ya ce mai kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, an zo musu da shi ne mai kama da juna amma ɗanɗanon ba iri ɗaya ba ne ba. An gane ko? Wa utubihi mutashabiha. Wata qira'ar wasu daga cikin qurra sun karanta wa atawbihi badalan min wa utu, wa atawbihi mutashabiha, sun zo musu da shi mai kama da juna, ma'ana yaran gidan aljanna sun zo da kayan marmarin iri ɗaya amma ɗanɗanon ya bambanta. Walahum, kuma suna da fiha a cikin aljanna ɗin azwajun, mata mudahharatun masu tsarki. Azwaj jam'i ne na zawj. In an ce zawj a larabci ana amfani da kalmar ana nufin miji kuma ana nufin mata mutlaqan, saboda asalin kalmar shine hada wani abu da wani abu. Kamar takalman ka guda biyu zaujin ne, kai da zaujani ne, kai da matarka ma haka. Ka hada wani zawwajta shi'a ai masjajtahu, ka hada wani abu ka gwa masu waje guda. To shi yasa suka ce namiji mijin mace za a ce mai zaujin, ita ma matar za a ce mata zaujin. Sai a ce Muhammad zauju Fatima, sai Aliyu zauju Fatima, sai a ce Fatimatu zauju Ali. Wannan shine abin da ya fi fasaha ya fi yawa a zancen Larabawa. Kamar da al-Imam al-Asma'i, ɗaya daga cikin malaman lugha, ya ce la takadu al-arabu taqulu zauja. Zai wuya ka ji Larabawa fusaha fasihai sun yi amfani da kalmar zauja a wajen mace, sukan ce zaujin ne kamar da suke cewa namiji zaujin. Yayin da al-Imam al-Kisa'i ya rajjaha faɗin zauja ɗin. To amma dai abin da ya fi fasaha ya fi yawa a yaren Larabawa sun fi amfani da kalmar duka yastawi fil muzakkar wal muannas, namiji a ce mai zaujin, mace a ce mata zaujin.
Amma kuma su dukan a wani lokacin macen akan cewa namiji zaujun, namiji a ce zaujin, macen a ce zaujatun. Kamar yadda ya zo a hadisin ainihin Ammar bin Yasir radiyallahu anhu yake cewa inni la alamu annaki zawjatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil janna. Ya gana na Aisha ya ce na san ke matar manzon Allah ce aljanna. Kaga sai amfani da kalmar zaujatun. Haka ana faɗi a larabci, amma dai zaujin din yafi fasaha a gayawa namiji, a gayawa mace. Allah ya ce walahum fiha, suna da a cikin ta azwajun mutahhara, mata masu tsarki. Ku kula sosai, bayan Allah ya ambaci kamalar jin daɗi, ya ambaci jin daɗin aljanna, an ambaci ƙoramin aljanna da bishiyoyin aljanna da ni'imar aljanna, me aka cike da shi? Mata. Sai aka ce walahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata masu tsarki. Dan a nuna maka duk inda wani gida ya kai da haɗuwa, wani mai kuɗi ya gina gida, ya yi bene, ya yi ɗakuna, ya yi guraren shaƙatawa daban-daban a cikin gidan, ya yi shuke-shuke, zuba kayan marmari daban-daban, ya tanadi dukkan kayan makulashi a cikin gidan, duk wani abu da ake so akwai, amma in ba shi da mata a gidan, ya gidan yake? Kango ne, kango ne. Dan a nuna maka haka, shi yasa aka cike da ambatan mace, saboda mace ita ce mai cikamakon jin daɗin duniya da na lahira. Duk wani abu da namiji yake faɗin tashi a duniya yana yi ne dan ya zo ya faranta matarsa. Ko mutanen banza ɗin su yi fashi da makamin, in sun samu kuɗin ina suke tafiya? Wajen matan banza. Shi yasa aka yi fashi a waje, 'yan sanda su ce a je gidan matan banza a yoka ne, domin yawanci can ake sare suna zuwa. Da zamani ya zo yanzu sai ake zuwa hotel hotel, sai aka kamo su da matan banza. To saboda haka an haɗa kan cewa mace ita ce cikamakin jin daɗin duniya da lahira ɗin gaba ɗaya. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce ad-dunya mata ko wa khairu mata'iha imra'atu salihah. Duniya jin daɗi ne kankane, amma mafi kyan jin daɗinta shine mace ta gari. Allah da ya tashi ambato ce zuyina linnasi hubbu shahawati, me ya ce? Sai fara ambatan mata, sai ambaci me? Wal banina, ya ambaci yaya, da ƙarshe kuma ya ambaci dukiya, saboda muhimmancin waɗannan abubuwan. An fahimta ko? To a nan bayan duk an ambaci ni'imar aljanna sai aka cike da mata, saboda su ne kamala jin daɗi. To sai dai matan kala biyu ne, mata masu tsarki da mata marasa tsarki. A matan duniya sun haɗa biyun ne, wato macen duniya ta haɗa sifar tsarki da ta ƙazanta, saɓanin matan aljanna su zallar su tsarki ne. A cewa mutahhara matsatsarkakakku ne, ma'ana an tsarkake su daga dukkan wani aibu da wata tawaya, ba sa kashi ba sa fitsari matan aljanna, saɓanin macen duniya. Duk irin kyan da Allah ya wa mace, dole za ta sunkuya gurin da ya fi tsada a jikinta ya rungumi masai, ta sunkuya ce bayan gida a ciki, kaga tawaya kenan. Sannan za ta yi hutu, za ta yi tusa kenan, sannan za ta yi fitsari. To su matan aljanna babu wannan, ba sa kashi, ba sa fitsari, ba sa al'ada, kai ba sa haihuwa ma uwa uba. Saɓanin macen duniya, matan aljanna ko haihuwa ba sa yi. Kuma ko a duniya an yi ittifaki macen da bata haihu ba ta fi kamalan ni'ima sama da wacce ta haihu. Duk sanda mace ta haihu to ni'imar ta raguwa take yi, tana ƙara haihuwa kuma tana ƙara raguwa, budurcin ta yana raguwa. Ba za a ce ni'ima ba, sai a ce budurci. Saboda ta ɗan adam yana ƙaruwa ne, ai namiji ne ko mace, yana tafiya shekaru 40 yana ƙara har kuma ya fara sauka. To budurcin ta yana raguwa, tana ƙara haihuwa. To su matan aljanna ba ma sa haihuwa, sannan ba sa kaki. Kun ji dai tunda na zauna nake gyaran murya ko? Hayaniyar duniya kenan. Aljanna babu wannan, muryar su fes take malam. Ba za ka ji mata aljanna ka zo za ka yi mata kiss ba, ka ji bakin ta yana ɗoyi ka kau da kanka. Sabanin matar duniya, in ba ta brush akwai matsala, ƙanshi za ka ji. Ba sa warin hamata, kayansu ba sa dauɗa, sun haɗa tsakanin tsarkin jiki da tsarkin hali. Haka ta fuskar ɗabi'a shine tsarkin hali ɗin. Matan aljanna masu kyawun hali ne, ba sa wa mijinsu ƙarya, ba sa ce mijinsu baya cewa su yi su ƙi, ba sa wa mijinsu kallon tsana saboda ya ɓata musu, ba ma zai ɓata musu ba. Halinsu mai kyau ne, masu biyayya ne ga mazajensu, masu tsananin nuna wa mazajensu soyayya ne. Uruban atraban, sun ƙware wajen nuna mazajensu soyayya. ‘Yan mata ne nan. Uruban atraban, an ce aturb ita ce budurwa wacce take nahida, wacce take da nonuwa a tsaitsaye ko kwanciya ba su yi ba. To haka duk sifofin matan aljanna yake. Duk wani alkhairi yana tattare da matan aljanna.
Duk wani kyau da zaka iya siffantawa, macen aljanna ta wuce wannan. Akwai asar da aka ruwaito cewa da matar aljanna za ta yi tofa yawu a duniya, da duk wata kwata ta duniya ta daina ɗoyi, da wata masai ba ta ƙara wari ba, ba a taɓa ƙara samun wani wari a duniya ba saboda ƙanshinta. Matan aljanna kenan. Allah ka azurta mu da shiga aljanna. Walahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata a cikinta masu tsarki. Sai Allah ya ce wa hum fiha khalidun, kuma su a cikinta suna madawwama. Duk bayan Allah ya gama faɗan ni'ima, ya gama ambatanci kamakin ni'imar, sai kuma ya ambaci dawwama. Saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam, duk lokacin da ɗan adam ya samu tsira daga sharri, to so yake har abada kare koma cikin wannan wahalar. To yayin da sanan duk sanda ya shiga wata ni'ima, so yake har abada kada ya fita daga ciki. To yayin da 'yan aljanna suka tsira daga wahalhalun duniya suka shigo aljanna, to so suke fa har abada ba su ba waccan wahalar, kada a koma. Wannan ni'ima da suke ciki so suke har abada kada ta yanke. Sai Allah ya kwantar musu da hankali ya ce wa hum fiha khalidun, suna madawama a ciki. To da wannan za mu gane cewa 'yan aljanna za su dawama aljanna, kamar da su ma 'yan wuta Allah ya ce khalidi lahum naru jahannama khalidina fiha abada, suna da wutar jahannama suna masu dawama a ciki. Aqidar Ahlus sunna wal jamaa, wuta za ta dawama har abada zuwa ba karewa, aljanna za ta dawama har abada zuwa ba karewa. Sabanin wasu daga cikin mu'tazila da karramiya, mabiyan Muhammad ibn Karram as-Sijistani, waɗanda suke cewa wai aljanna da wuta za ta kare. Maganganu ne guda tara akai. Ibn Abul Izz al-Hanafi Allah ya masa rahama a cikin sharhun Tahawiyya ya kaito maganganun gaba ɗaya. Kulasa daga ciki akwai masu cewa wai aljanna, akwai masu cewa aljanna da wuta din za su kare, akwai lokacin da kawai Allah za su daina aiki a cewa su, amma ƙarya ne wannan. Allah ya ce za su dawwama, kai kuma ka ce za su kare, ka ƙaryata Allah. Daga ciki akwai masu cewa a'a, kawai wani lokaci ne zai zo kawai 'yan aljanna suna cikin aljanna za a yi stopping ɗinsu, za a yi post nasu, kawai sai a ga sun kame, su ma 'yan wuta haka sai su zama kamar duwatsu. A wace aya suka gani, a wani hadisi? Kaga wannan yi wa Allah menene? Ƙarya ne. Kawai kana wani zai ɗauka kofi zai sha ruwa, kawai sai kame a haka. Wani ana cikin yawan azaba sai ya daskare ya zama kamar dutse, haka za a zama. Wannan yi wa Allah da manzansa ƙarya ne. Da gaske ne da Allah da manzansa sun bayyana. Yayin da wasu suka ce aljanna za ta yi ta dawwama, ita kuma wuta yau da gobe azabar ta za ta zama ɗabi'a ga 'yan wutan. Tun suna jin zafi sai ta zama musu kamar iskar duniya, su riƙa rayuwa a cikinta ba wani zafi. Su ne 'yan karramiya. Duk wannan ƙaƙala ne, yi wa Allah da manzansa ƙarya ne. Shi sa a ranar nake karatun da muka yi ranar Abulugul Maram nake gaya mana akwai mas'aloli na fiqhu da kwakwale-kwakwale da malamai suke wajen fahimtar wani nassi, sai su faɗi abin da wani abin ma yi wa Allah da manzansa ƙarya ne. Shi sa mu aqidan mu shine tafiya akan dalili, abin da ya inganta daga Allah da abin da ya inganta daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko da wani malami ya fahimci wani abu, to me madogararsa a Qur'ani, me madogararsa a sunna? Babu. Daga cikin maganganun da aka yi akwai masu cewa aljanna za ta dawwama har abada ba za ta yanke ba, amma wuta za ta ƙare. Wannan aqida ta fana'un nar suna kafa hujja da wasu ayoyi a cikin suratul Hud. Anan Ubangiji subhanahu wataala yana yaban, ya raba mutane gida biyu, ya ambaci 'yan aljanna, ya ambaci 'yan wuta. Yace yawma takallamu la yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idni faminhum shaqiyyun wa sa'id. Ranar da alkiyama za ta zo babu wani mai rai da zai magana sai da izinin Allah. Daga cikin mutanen nan akwai wanda yake shaqiyi ne, dan wuta ne, wa sa'idun akwai wanda yake dan aljanna ne. Allah ya ce fa ammal ladina shaqu, amma kaga waɗanda suke shaqiyai 'yan wuta, Allah ya ce fa fin nari lahum fiha zafir, su din suna wutar jahannama, lahum fiha zafirun wa shahiq, suna da wata irin harugowa da wani irin ruri a cikin wannan wutar, suna da wani ruri a cikinta da wata irin hargowa, mana Allah za su yi ta ihu a cikinta. Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Sai ce ma damati samawati wal ard, matakar sammai da ƙasai suna nan, illa ma sha'a rabbuka, sai ce sai abin da Ubangijinka ya so. Inna rabbaka fa'alun lima yurid, lalle ne Ubangijinka mai aikata abin da ya so ne. Yace wa ammal ladina su'idu, amma waɗanda suke sa'idai yan aljanna kenan, fa fil jannati, to yan suna cikin aljanna, khalidina fiha, suna madawama a cikin ta, ma damati samawati wal ard, matakar samai da ƙasai suna nan, illa ma sha'a rabbuka, sai abin da Ubangijinka ya so. Sai ce ata'an ghaira majzuz, kyauta ce ba mai yankewa ba. Sai suka ce to a nan ɓangaren da ya shafi wuta, an gane ko, ɓangaren fa ammal ladina shaqau, a ƙarshe mai Allah ya ce Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Allah Ubangijinka mai aikata abin da ya so ne. Kuma bayan ya ce me? Suna nan illa ma sha'a rabbuka, sai abin da Ubangijinka ya so. Tunda Allah ya ce illa ma sha'a rabbuka, to me abin da ubangijin ya so? Sai aka ce shine me zai aikata abin da ya so. Abin da ya so ɗin nan sai suka ce shine akwai lokacin da za a matar da su ƴan wutar gaba ɗaya, ba wani mai motsi a cikin ta, shikenan ta kare, amma aljanna tana nan za a yi ta jin daɗi a cikin ta. Suka ce to ɓangaren aljanna kuma da aka ce wa amman ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat samawati wal ard, aka ce inna rabbaka illa ma sha'a rabbuka, har zuwa abin da ubangijin kai so, sai aka ce azan ghayra majzuz, kyauta ce ba mai yankewa ba. Kaga ita aljanna an siffanta ta da rashin yankewa, ita kuma wuta aka ce za a yi abin da aka ga dama. Kaga kenan ƙarshen su dai Allah shi sanya zai da su, amma dai suna da ƙarshe, azabar su za ta yanke a cewar su. Amma ƴan aljanna ko ni'imar su Allah ya ce ghaira majzuz, ba mai yankewa bace. Banda wannan suna da wasu ayoyi da suke ta ainihin wato ko kafa hujja da su da wasu nusus. Amma wannan magana ta ƙarshe da na faɗa, an jingina sai na Umar ita, an jingina Abu Huraira, har wasu ma suke jingina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ita, amma duk ba su inganta ba. Bai tabbata Abu Huraira ya faɗa ba, bai tabbata sai na Umar ya faɗi ba, sannan Ibn Taymiyyah bai karkata ga wannan fahimtar ba, bai inganta cewa ya ce wuta za ta ƙare ba. Wannan ƙarya ne aka yi masa, ƙazafi ne. An fahimta ko? Da haka wuta da aljanna suna nan, dan wuta zai dawama a cikin ta har abada, dan aljanna zai dawama a cikin ta har abada. Kamar ne zo a cikin hadisi ingantacce, yan aljanna za su shiga wuta, a afwan, yan wuta za su shiga wuta, yan aljanna za su shiga aljanna. Yan wuta suna cikin shan azaba, yan aljanna suna cikin shan ni'ima, sai a zo da mutuwa a cikin surar rago. Allah ne zai wa mutuwa jiki ta zo da siffa kamar rago. Bai zama dole kalar ragon bace, amma dai kamar rago haka za a zo da ita. Sai a nuna yan wuta ita a ce meye wannan? Sai su ce mutuwa ce mun ɗanɗana ta a duniya. Sai a nuna yan aljanna mutuwa su ganta su ce a ce meye wannan? Su ce mutuwa ce mun ɗanɗana a duniya. Sai a yanka ta irin yadda ake yanka rago, ita ma mutuwar ta mutu. A yanka ta, sai Allah sai a cewa yan aljanna yan wuta, ya ahlan naru khuludun fala maut, ya ahl wa ya ahlal jannati khuludun fala maut. Sai a ce ya ku yan wuta ku yi ta dawwama a cikin ta babu mutuwa har abada, ya ku yan aljanna ku yi ta dawwama a cikin ta babu mutuwa har abada. Kaga wannan dalili ne karar akan cewa wuta za ta ta dawwama har tashin har abadan abada. Wanda ya shige ta in mumini ne ya fito shiga aljanna, ko da ya shiga wuta ta dalilin zunubi zai fito da imanin sai tafi aljanna. Ma wanda ya mutu kafiri mushriki in ya shiga wuta ba zai fito ba har abadan abada. Wannan shine aqidar musulunci, kuma shine magana wacce take mafi inganci. Allah ya ce wa hum fiha khaliduna, suna alhalin suna madawwama a cikin ta. Allah mai ce gaba, inna Allah
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Alladhina
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah lallai ne Allah la yastahi baya kin baya tsoron baya jin kunyar an yadriba mathalan ya buga misali, ma'ana ya bayyana shi, ma ba'udatan misalin abin da yake sauro ne, fa ma fawqaha da abin da yake sama da sauran, ko dai ƙasa da shi ko sama da shi. Fa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, fa ya'lamuna suna sanin cewa annahu alhaqqu min rabbihim, sun san cewa gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa amma alladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna sai kaji suna cewa ma za arada Allahu bi hadha mathala, me Allah yake nufi da wannan a matsayin misali?
Yudullu bihi kathiran, yana batar da yawa da shi, wa yahdi bihi kathiran, yana kuma shiryar da yawa da shi. Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, baya batar da wani da shi sai mutane fasikai. Alladhina su ne waɗanda yanquduna ahdallahi, suke warware alƙawarin Allah, min ba'di mithaqihi, bayan an daura shi, wa yaqta'una, kuma suke yanke ma amara Allahu bihi, abin da Allah ya ba da umarni game da shi, an yusala da asadar da shi. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suke banna a ban ƙasa. Allah ya ce ulaika, kaga waɗannan, humul khasirun, su ne asararru. Allah madaukakin sarki a nan yana bayyana mana cewa baya kunyar ya ba da misali kowane iri, saboda Ubangiji ya buga misalai a cikin Alkur'ani da abubuwa da dama. Ya buga misali da ruwa, ya buga misali da wuta, ya buga misali da kuda, ya buga misali da me ainihin gizo-gizo, ya ba da misali da bawa da ubangidansa, ya ba da misali da abubuwa daban-daban a cikin Alkur'ani, abin da ake kira da suna amsalul Qur'an. A kullum maganar Allah tana da tasiri akan zukatan masu imani, suna girmama ta a duk da ta zo musu. Amma munafikai suna neman shubuha ne, ɗan ƙanƙanuwar ɗan ƙanƙanin abu sai su makale a wannan gurin, sai su fara suka. To shine Ubangiji a nan yake musu martani. Malaman tafsiri suna da maganganu uku game da saukar wannan aya. Magana ta farko, hadisi a magana ce da aka roto da shahararren isnadin nan na wato daga Abu Malik, daga Abu Saleh, daga Ibn Abbas, daga Murra, daga Ibn Mas'ud, daga na sun wa annasu min sahaba. Isnadi ne ingantacce wanda Ibn Kathir yake yawan kafa hujja da shi, yake yawan nakalto maganganu da wannan isnadin a cikin tafsirinsa. Ma'ana dai abu ne da aka roto daga Ibn Abbas da kuma wasu daga cikin sahabbai, cewa wannan dalilin saukar wannan ayar shine lokacin da Allah ya ba da misali a suratul Baqara, ya ba da misali ga munafikai, ya buga musu misali da cewa mathaluhum kamathal ladhi istawqada naran, da misalin auka sayyibin minas sama'i, aka kamanta halin munafikai da halin wanda ke tafiya a cikin duhun dare, ruwan sama na sauka, ko a cikin duhun dare wuta ta zo, haske ya zo kuma ya ɗauke, ya shiga mugun razani. Allah ya ba da wannan misalin a Qur'ani cewa munafikai haka lamarin su yake yayin da suke da cikin duhun kafirci, da wahayi ya zo suka samu haske na imani, sai munafici ya ɗarsu a zuciyarsu, imanin ya gudu, sai suka zama cikin razani ba nutsuwa. Allah ya ba da misali da su a haka, sai munafikai da wasu daga cikin kafiran Ahlul kitabi suka riƙa surutu suna cewa me Allah yake nufi da waɗannan misalan? Ma za arada Allahu bi hadha mathala, me yake nufi da waɗannan misalan? Wasu wata ruwayar aka ce suka ce Allah ya fi ƙarfin ya ba da irin wani irin misali ne haka ake nufi. To sai Allah ya ce ya saukar da wannan ayar, inna Allah la yastahi, Allah baya kunyar an yadriba masalan, ya bayyana ya buga wani misali. Al-istihya istif'alun ne min al-haya. In an ce al-haya, malamai sun yi maganganu akan me ake nufi da kunya a nan. Ko dai asali kunya lazimuwa shine al-imtina an shay, mutum ya ƙi yin abu. Idza lam tastahi fasna' ma shi'ita. Duk wanda ya ji kunya to zai kame daga aikata abin da zai ji kunya din. To a nan me ake nufi da inna Allah la yastahi? Shin a cikin haƙƙin Allah akwai jin kunya? Malamai sai suka yi maganganu, wasu suka ce inna Allah la yastahi bi ma'ana la yakhsha, baya tsoro. Kamar yadda shi kansa alkhashiya din aka ambace shi, ita kanta kunyar aka ambace ta suna alkhashiya. Allah ya ce wa takhshan nas wallahu ahqqu an takhsha, ai wa tastahyi minan nasi wallahu ahqqu an tastahyi min. Kana kunyar mutane, ai Allah ya kamata ka ji kunya. Naka suka ce inna Allah la yastahi a nan ma'anarsa shine ai Allah baya tsoron ya buga misali. Yayin da suka ce ma'anarsa shine la yatruku aw la yamtani'u, Allah baya kin, baya barin faɗin gaskiya. Saboda wani lokacin akan yi amfani da alhaya ana nufin alimtina, ko kuma a ainihin attarku min babu itlaqil lazim alal malzum. An gane ko? Min babu itlaqil malzumi alal lazim. Saboda alimtina yana cikin lawazim na me? Na alhaya. Suka ba da misali da hadisin Ummu Salama wacce take cewa ɗin nan, Ummu Salama cewa Ummu Habiba ta zo ta ce inna Allah la yastahi min alhaq, ay la yamtani'u, Allah baya kin faɗin gaskiya. Alayi halin maganganu ne na malamai. Magana rajiha, Allah yana kunya, kamar yadda manzon Allah ya siffanta shi da haka cewa inna Allah hayyun karimun, Allah mai jin kunya ne mai karamci. Yastahi, yana kunyar bawan sai daga hannu ya roke shi. Allah yana kunyar ka daga hannu ka roke shi abu ka da hannun sifiri zero bai baka komai ba. Da haka Allah yana yin kunya wacce ta dace da shi, kamar yadda Ubangiji yana jin kai, yana yin tausayi wanda ya dace da shi ba irin na bawa ba. Yana so, yana ƙi, yana son mumine, yana ƙin kafirai.
Amma so da ƙi irin waɗanda suka dace da shi. Yana farin ciki, yana fushi, yana farin ciki da ahalin imani wanda ya dace da shi, yana fushi da ahalin kafirci irin fushin da ya dace da shi. Wannan shine magana rajiha. Inna Allaha, lalle ne Allah, la yastahi, baya kunyar an yadriba masalan, ya buga wani misali, ma abin da yake ba'udatan sauro ne. Malamai sun yi saɓani akan ba'udatan me yasa ta zama mansuba, ko dai ma din ta zama za'ida ce sai zama ba'udatan din wato badal ne na masalan sai zama mansubi, ko kuma a'a ma din ta zamanto nakira ce, ma ce wato nakira sai zamanto bi ma'ana shay, sai zamanto ainihin wato ko ba'udatan na'at ne na abun badal ne na ita kanta ma din. Ai inna Allah la yastahi an yadriba masalan shay'an ba'udatan, ko kuma ya zamanto a'a ita ba'udatan din ta zo a matsayin sifa, an yi wa ma sifa da abin da yake ismul jinsi ne amma kuma munakkar, jinsi ne wanda yake munakkar saboda ma din mubhama ce, sai zamanto an yi taqlili ne. Inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. Yayin da wasu cikin malamai suka ce a'a ma a nan ba'udatan ta zo a matsayin mansuba, an yi bina'in hakan ne a bisa kasancewar akwai zarfu a gun da aka shafe wanda mudafun ne, shi kuma zarfu din mansubi ne. Asali a asalin magana shine ma baina ba'udatin fa ma fawqaha, sai aka goge baina din wacce ita ce zarfu, ita kuma mansubiya ce. To tunda an goge ta sai ba'udatan ya zama mansubi, an gane ko ta zauna a madadin baina, ai ma baina ba'udatin. Wannan shine abin da al-Imam al-Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari ya rinjayar. Allah baya kunya ya ba da misalin abin da yake tsakanin sauro ne, fa ma fawqaha ai ila ma fawqaha, zuwa abin da yake sama da shi. Suka yi saɓani akan fawqaha, shin abin da ke sama da sauran wajen girma ko kankanta. Anan al-Hafiz Ibn Kathir ya rinjayar da fa ma fawqaha da cewa abin da ke da sama da sauran wajen kaskanci, yana sama da sauro wajen kaskanci, kamar da akan zaka zo kai magana ka ce wane makaryaci ne, magulmaci ne, wane algungumi ne, wane munafiki ne, sai a ce ai ya wuce haka, ma'ana munaficinsa yanda kaskancinsa ya wuce wannan. To nan ma da ya ce fa ma fawqaha ma ba'udatan fa ma fawqaha, Allah baya kin buga misali, baya kunya buga misali da sauro da abin da ke sama da sauran, ma'ana wajen rauni da kaskanci, inda ma abin da bai kai sauro ba Allah ba zai ji kunya buga misali da shi ba. An gane ko? Da haka wannan ita ce fassara mafi kyau, magana ta farko. Yayin da wasu kuma suka ce a sababin saukar wannan ayar inna Allah la yastahi an yadriba masalan, Qurayshawa ne na Makka. Lokacin da Allah ya ba da misali da kuda, ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la, ya ku mutane an buga misali ku saurare shi. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Waɗanda kuke kira waɗanda ba Allah ba, ba su isa su halicci kuda ba ko da sun yi taron dangi. Duk gumakan naku da aljanunsu, kai har ma annabawan da kuke cewa su ma allolinku ne, da mala'ikun da kuke cewa su ma alloli ne, ku tattare su waje guda su halicci kuda, ba su isa su halicci kuda ba. Kaga misali ne Allah ya ba da, ya ce wa in yaslubuhum dhubabu shay Allah yastanqidhuhu min. Da kuda zai warci wani abu daga jikinsu, wani sarki ko wani mai mulki ya sa kaya ya kyali, kuda ya dangwali turarensa, bai sai kamo wannan kudan ya ƙwace ba. Da wani zai zo ya ajiye abinci zai ci, mala'ika ne zai wani abu kuda ya hau kansa inda zai yiwu, ko annabi ne, ko da ke a cire mala'ika ba jinsin abin, ana magana akan mutane, annabi Isa ne ko babarsa, ko ku a'a wani salihin bawa ne daga cikin salihan bayi waliyan Allah, ko ka wani aljani ne, ko ku a'a wani dutse, ko ma menene, kuda in ya ɗauki abu a gunsa bai sai kwato abin ba, inji Allah. Ko da aljani ne, kuda ya taba abu ya gudu bai sai kwato shi ba. Zai kashe kudan amma ba zai ga abin ba. Shine wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Sai Allah ya ce da'ufa talib wal matlub, da wanda ya bi barawo zai kama, da barawon duk sun yi rauni. Me neman da wanda ake nema duka sun yi rauni. To kaga lokacin da wannan misalin ya sauka, da sanda kuma Allah ya ba da misali da gizo-gizo, ya Allah yake cewa me masalul ladina takhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil Ankabut ittakhadhat baita. Misalin waɗanda suka riki wasu majibantan lamari wanda ba Allah ba, kamar misalin gizo-gizo ne da ya riƙe gida. Yace wa inna awhanal buyuti labaitul Ankabut, gida mafi rauni shine gidan gizo-gizo. To haka wanda ya riƙe wani Allah kamar gizo-gizo ne da ya riƙe yana a matsayin gida. Gashi ana ganin sa tsirara amma zato yake a cikin sutura yake. To wanda ya riƙe wani Allah yana zaton ya kama hanyar tsira amma a cikin halaka yake. To lokacin da Allah ya buga waɗannan misalan, sai munafikai suka riƙa cewa daga cikin ahlul kitabu da wasu munafikai suka ce inna Allah ajallu min an yadriba hadha al-masal.
Ko hadhihi al-amthila. Allah ya fi ƙarfin ya buga misali irin wannan. Sai Allah ya saukar da inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya kunya ya buga misali da sauro da ma abin da bai kai sauran ba ko ya dara sauran. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu. To duk sanda Allah ya buga misali, mutane suna rabuwa biyu, masu imani da munafikai. Amma masu imani, Allah ya ce fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, sun san cewa gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa ammal ladina kafaru, amma kafirai, duk misalin da zai zo a Alqur'ani neman suka suke. Fa yaquluna, sai kaji suna cewa ma za arada Allahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misalin? Yudillu bihi kathiran, yana batar da masu yawa da shi, wa yahdi bihi kathiran, yana shiryar da wasu da yawa da shi. Ma'ana nan bayani ne Allah yake. Su da suke tambayar wai me Allah yake nufi da shi, sai Allah ya faɗi dalilin. Allah yana batar da wanda zai batar da shi ne, an buga ne dan batacce ya ƙara bata, wanda zai shiryu kuma ya shiryu, shine yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira, yana batar da yawa da shi ya kuma shiryar da wasu masu yawa da shi. Allah ya ce wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, baya batar da kowa da shi wannan misalin na Alqur'ani sai mutanen da suke fasikai ne. Sun yi saɓani akan su waye waɗannan fasikan. Su aka ce kafiran Ahlul kitabi, wasu suka ce kafiran Qurayshawa, wasu suka ce gaba ɗaya umumi na kafirai. Alladhina, sai Allah ya ce su ne waɗanda yanquduna ahdallahi, suke warware alƙawarin Allah, min ba'di mithaqihi, bayan an daura shi. Alladhina, ko dai ya zama badal ne na mai alfasiqina sai zama mansubi, ko kuma ya zamanto marfu'i ne sai zama khabar ne na mubtada wanda yake mahdhufi taqdiruhu hum, sai zama humul ladina yanquduna ahadallah, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah, min ba'di mithaqihi, bayan an daura shi. Wa yaqta'una, kai ku bani ruwan nan. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi, kuma suke yanke abin da Allah ya umarni da shi an yusala da asadar. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suke banna a ban ƙasa. Ulaika humul khasirun, waɗannan su ne asararru. Wannan ayar ta ƙarshe ƙarin bayani zai zo akan ta sati mai zuwa insha Allah ta'ala, saboda ƙurewar.